Mai neman takarar majalisar wakilai daga mazaɓar Karim Lau da Ardo Kola a jihar Taraba, Arewa maso gabashin Najeriya. Kuma za mu ci a jam'iyyar PRP ta Malam Aminu Kano. Za ka gabatar mana kanka da kanka, sai ka faɗa mana irin shirin da kake wa wannan zaɓen.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, na farin ciki da na samu kaina a gaban Alhaji Nasir don gabatar da kaina matsayina na ɗan takara. Suna na Honorable Usaini Garba Mai Squati Lau, ɗan takarar majalisar wakilai a Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PRP.
Faɗa mana me yasa ka zaɓi shiga a takarar na jam'iyyar PRP wacce babu ita a jihar Taraba?
A jam'iyyar PRP tana da ƙarfi a Taraba. Bayan jam'iyyar PDP wadda ita take mulki, sai APC, sai PRP. To alhamdulillahi, mutanen jihar Taraba sun gaji da wayannan jam'iyyu guda biyu, saboda ita PDP ta yi shugabanci, mutane ba su ga amfanin shugabancinta ba, domin ta saka su a cikin haƙuwa da wahala da abubuwa sun taɓarɓare ga rashin zaman lafiya da sauransu. Kuma ita APC sai Allah ya zo tattara mutanen da ke cikinta suka zama ba su da haɗin kai, kowa kan shi yake so. Saboda haka PRP yanzu ita ce jam'iyyar da mutanen jihar Taraba suka ga ta cancanta, tana tausaya ma talaka, kuma ita ce ake tunanin za ta iya kafa gwamnati insha Allah.
Yam, wato in an duba kun tsaida bayan kai da kake neman majalisar wakilai, kun tsaida sauran 'yan takara ne har da na gwamna jihar?
Kwarai da gaske, ai duka muna da 'yan takara House of Assembly mutane 10 a 16 local government muna da kuma 'yan senatoci, muna da House of Reps, muna da 'yan takarar gwamna wadda primaries aka yi. 'Yan takarar gwamna kusan guda uku ne suka tsaya, aka yi primaries, kuma aka Allah ya fitar mana da wadda ya ci zaɓe.
To wato in an duba irin waɗannan jam'iyyu na PRP, ko a da can ɗin ma ana ganin su jam'iyyu ne masu na talakawa, masu ɗan tsatsauran ra'ayi, ko da yake zamanin da dai an PRP ta mulki jihar Kano, ta kuma mulki Kaduna ma a zamanin Balarabe Musa kenan. To tun wannan lokacin ake ji jam'iyyar ta yi shiru, ƙarfinta dai sai dai labarai haka. Ya za a iya ce yanzu za a iya cewa tana farfaɗowa? Ko kwanan nan an samu wani wanda ya nemi tsayawa takara, ya tsaya ma a Plateau ko na kujerar abun nan wani zaɓe da aka yi. Amma kuma ya yi tasiri sosai. To irin in ba da irin wannan misalai ba, ba za ka kawo nasarorin PRP ba.
Eh to, alhamdulillah, PRP kamar yadda mutane suka santa a da, jam'iyya ne na talakawa, jam'iyya ne wadda take da tunani mai kyau, jam'iyya ne wadda take neman talaka ya zama ya karɓi shugabanci a ko ta wani gefe. Kuma ina son tabbatar maka Alhaji Nasir, ai jam'iyya na PRP yanzu ba kamar yadda kake jin ta a da ba. Ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske saboda tana da 'yan takarar shugabannin ƙasa, wadda a ciki yarar wannan yaron Abiola mai suna Kola Abiola shine ɗan takaranta. Kuma akwai 'yan takarar gwamna a duka yawancin jihohin Najeriya da kuma 'yan takarar 'yan majalisu, sanatoci da sauransu. Saboda haka ai me ake buƙata a jam'iyya? Ana buƙata a ce kowane sassa akwai 'yan takara da suka tsaya a jam'iyya. To ita ke nuna cewa jam'iyya ta yi ƙarfi. Don haka ina son tabbatar maka jam'iyyar PRP baya yanzu ta cika ta batse, bukatanta shine ma ta karɓi shugabancin Najeriya.
Yawwa, wane ne ɗan takarar ku a jihar Taraba?
Akwai Injiniya Wasa, shine ɗan takarar gwamna a jihar Taraba State.
Kuma APC muna jin ba don wasu sun yi ƙorafi ba, suna da Sanata Emmanuel Bwacha. PDP waye zai gaji Darius Dickson Ishaku Mumu? Na ma ban riƙe sunansa ba, ina jin tukuna.
Akwai Kefas Abu.
Kefas ne ko?
Yes.
To waɗannan su za a kara da su a jihar, kuma ita jihar tun daga 99, wato 1999, ƙarƙashin PDP take lamuran.
Kwarai da gaske. Ai in ka duba yadda akalan siyasan ya juya a Najeriya, maganan wani ta daɗe jam'iyya kaza ta daɗe tana shugabanci duk ba shi ba ne. Abin da ake buƙata a jam'iyya shine ta yi mutane sun gamsu da ita kuma ta yi musu abin da ya kamata. To jam'iyyar PDP ta yi ta shugabancin mutane a jihar Taraba, amma ina son tabbatar maka in ka shiga Taraba za ka ɗauka ka shiga wani local government ne. It's very very unfortunate. Mu a matsayinmu na mutanen jihar Taraba da muke Taraba, gaskiya mun san cewa dai jam'iyyar na PDP gaskiya ta faɗi. Ba a bukatanta saboda ba wani adalci a tattare da ita, ba wani ci gaba a tattare da ita, ba wani halama na wadda ɗan Taraba zai ga cewa akwai gwamnati a jiha. Kawai ana rudani ne kawai, an mai da ita kamar wani jiha ne wanda za a je kawai a ɗibi kuɗi a je a yi abubuwa a wani gefe. Wasu su ɗiba su je su establishing business nasu a wani wuri.
To ai wato jihar ce ta manoma, ina jin ko wataƙila ta harkar noma aka kakkashe kuɗaɗen kenan.
Ba wani magana harkar noma, domin ba wani tsari na musamman wadda aka taimaki talaka. Talakawa suna shan wahala, ga insecurity, yanzu ma mutane ma su je gonan ma suna tsoro. Kaga wannan yana nuna cewa babu shugabanni. Idan akwai shugaba, jajirtaccen shugaba, ya kamata a ce wai akwai wasu tsararrun mutane za su hana mutane zuwa su yi noma? Wadda noman nan shine ginshiƙin rayuwa. A mu a Taraba Allah ya ba mu fili gona, filin noma, wadda idan har akwai security kuma akwai gwamnati na mai adalci.
Hussaini Garba, kana so ka ce a jihar Taraba ma ana samun matsalolin zuwa gona har wasu suna hana mutane shiga gonaki?
Kwarai da gaske. Gashi nan yana faruwa ko ta ina a ƙauyuka, ka ji an ce an zo an sace mutane kaza ko kuma an saka bom a wuri kaza ko a kasuwa da sauransu. Duk irin wayannan abubuwan duk suna faruwa. Wadda kuma gaskiya is very unfortunate. Mu da a Taraba mun san muna da zaman lafiya, amma irin wayannan abubuwa da yake faruwa yanzu gaskiya mun yi regretting wani irin shugaba ma muke da shi. Don haka shi yasa mu jam'iyyar mu na PRP muke nan a shirye, muna jiran lokaci insha Allahu za mu kafa gwamnati kuma za mu kawo ma jama'a abin da suke buƙata. Za su samu kwanciyar hankali kuma za su samu ci gaba. Kuma ta harkar noma a shirye muke domin mu taimaka ma mutane. Saboda idan mutane suka amfana suka zama sun iya riƙe kansu, to za a samu zaman lafiya.
Waɗanne kalmomi za ka faɗa wa mutane su san cewa ba cika baki irin na 'yan siyasa kake ba?
Alhamdulillahi, shi sa duk abin da za ka yi ya zamana kana shirye domin wannan abin. Ban fito na ce zan tsaya takara haka kawai ba, domin akwai abubuwa, ni ɗan kasuwa ne. Na yi taɓa aikin gwamnati, na zo na bari na shiga kasuwanci na, kuma ina siyasa. Kuma ina da abokanaye a Najeriya nan ko ta ina. A duk 36 state da muke da shi a Najeriya nan ba inda ban da mutane. Kuma 'yan siyasa akwai abokanai na wadda suke majalisa wadda ina zuwa wurinsu kuma ina bibiyan abubuwan da yake faruwa. Akwai dama, akwai abubuwa wadda ya kamata a ce in kuna da shugaba na gari to za ku samu ci gaba. Ni idan Allah ya sa jama'a suka zaɓe ni kamar yadda nake tattaunawa da su kuma sun tabbatar min da za su zaɓe ni, akwai abubuwa da yawa da zan yi ta hanyoyi guda biyar. Zan taimaka ta harkar noma, zan taimaka ta harkar ilimi, zan iya ƙoƙarina, za a sama ma matasa aikin yi, kuma harkar security ma za mu iya ƙoƙari mu haɗa kai da ainihin jami'an tsaro mu tabbatar da an samu zaman lafiya a yankinmu da dai sauransu, da kuma abubuwa na more rayuwa wadda idan ka je wurin ba za ka gani ba, irin wani makoron sha babu. To za mu iya ƙoƙarin mu insha Allah. Ba wai mu mun je wurin domin mu nemi kuɗi don mu azurta kanmu kamar yadda wasu suke yi ba, ko kuma mu je mu zauna mu yi shiru ba a san ma muna nan ba. So don haka ranka ya daɗe, insha Allahu mutanen Taraba za su samu shugaba na gari. Za su san cewa wannan lokaci ba su je sun tsaya a layi sun zaɓi mutum a iska ba.
Shikenan. Honorable Hussaini Garba, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.